Abin da za mu fa'idanta a cikin wannan hadisi su ne kamar haka. Abu na farko, wannan hadisin mai muhimmanci, mun fahimci cewa neman ilimi wajibi ne ga kowane musulmi. Ɗalibin ilimi ya gaskanta malaminsa da abin da ya gaya masa na ilimi, matuƙar bai saɓa wa littafin Allah subhanahu wa ta'ala da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ila yau mun fa'idantar da cewa wajen koyarwa waje ne da ya kamata ya kasance cikin kyakkyawan yanayi da cikakkiyar nutsuwa da kuma rashin hayaniya. Sannan malami ya zama kyakkyawan abun misali ga ɗalibai wajen shigarsa da tufarsa da zurfin tunaninsa. Sannan su ma ɗalibai dole ne su kasance a cikin nutsuwa da tattara hankali yayin da ake karantar da su. Sannan dole ne malami ya kasance ya san abin da zai karantar yadda ya kamata. Sannan dole malami ya kasance mai hikima, mai bin daki-daki wajen karantarwa. Shi ya sa a wannan hadisin aka fara da bayanin musulunci, sannan imani, sannan ihsani, sannan yaushe ne tashin alƙiyama, sannan bayani akan alamominta. Sannan malami ya siffantu da kyawawan halaye da kuma kyawawan ɗabi'u. A cikin wannan hadisi an bayyana matsayin ilimi ƙarara a magance da kuma a aikace. Gaba ɗaya abubuwan da suka faru a cikin wannan hadisin, manufarsa ita ce koyar da sahabbai da sauran al'umma da za su biyo bayansu har izuwa ranar alƙiyama addinin musulunci da sauran al'amura da suke da alaƙa da rayuwar mumini. Rukunan musulunci guda biyar ne, sai mutum ya tsayar da su sannan zai zama cikakken musulmi. Kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta shi kaɗai da kuma yin ikhlasi a cikin dukkan ayyukan da mutum zai aikata wajibi ne, domin shi ne sharaɗin karɓar ibada daga bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Mala'ika Jibril alaihi salam yakan zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da siffa daban-daban. Wata rana ya zo da siffa kamar yadda ya zo, wata rana ya zo da siffa kamar yadda ya zo a cikin wannan hadisin, wata rana kuma ya zo da siffar sahabbin, wata rana kuma ya zo da siffar sahabin nan wanda ake kira Dihiyatul Kalbi radiyallahu anhu, da sauran siffofi da yake zuwa da su. Kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kalma ce mai girma, domin sai mutum ya faɗe ta ne zai zama cikakken musulmi. Sannan sauran ayyuka su biyo bayanta. Kuma idan mutum ya faɗe ta yayin da alamar mutuwa ta zo masa, ana masa fatan shiga aljanna, kuma za ta kare shi daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya bamu ikon faɗarta yayin fitar rayukanmu. Amin. Furta kalmar shahada a harshe ba tare da an ƙudurce ta a zuci ba, kuma ba a yi aiki da ita ba, ba zai yi wa wanda ya faɗe ta amfani ba. Domin munafukai su ma sun yi furuci da ita, amma ba ta yi musu amfani ba. Mutumin da ya tabbatar da kalmar shahada a zuciyarsa cewa babu wanda ya cancanta bautawa sai Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzansa ne, amma ya kasa furta ta a harshensa saboda wani uzuri, bebantaka ko kurumta ko wata rashin lafiya, wannan ba zai fitar da shi daga cikin musulunci ba. Idan aka tambayi malami game da wani abu na ilimi da bai sani ba, sai ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ne mafi sani. Wannan ba zai rage masa komai daga daraja da Allah ya bashi ba, bari ma sai dai hakan ya ƙara masa ɗaukaka da ƙarin ilimi. Domin faɗin abin da mutum bai sani ba yi wa Allah ƙage ne a cikin addininsa, wanda kuma hakan taɓewa ce da asara mai girma a nan duniya da kuma lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu, amin. Ƙarshen zamani za ka ga mutane huntaye, talakawa masu tafiya ba takalma, ko masu kiwon dabbobi suna gina manya-manyan gidaje da benaye. Wannan shine zamanin da muke ciki yanzu. Ihsani shine ikhlasi da kuma tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, domin idan aka rasa su ba za a karɓi aikin mutum ba. Imani ya ƙunshi niyya da furuci da aiki ga baki ɗaya. Wanda bai aikata su baki ɗaya ba, imaninsa bai cika ba. Yana daga cikin alamomin tashin alƙiyama rasa ilimi, sannan kuma jahilci ya bayyana, kuma a ɗauki jahilai su ne masu shugabanci. A ƙarshen zamani za a ɗauki ashararan mutane a girmama su, kuma a wulaƙanta masu mutunci da daraja.